To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rai baƙon duniya. Allah ya yi wa fitaccen jarumin Labarina wato Fulani matar mai martaba, bisa yadda ta samu kanta a cikin wani tsanani na ciwon ulsa. Masu sauraron mu, don jin abubuwan da ya haddasa mutuwar Fulanin, don jin abubuwan da ya tabbatar da duniya ta tabbatar da mutuwar Fulani, ku tsaya ku ji abubuwan da ya faru kan abin da Fulani Allah ya ɗauki rayuwarta. Ta faɗi wasu abubuwa a jiya, ana yi gobe, ana yi wayewar garin yau za ta rasu. Ta faɗi wasu abubuwa masu ɗaukar hankali kuma masu jan kunne, wanda idan kai mai sauraro ka ji ko kuma ke kika ji, abin zai amfane ki, kai ma zai amfane ka. Ta faɗi wata wasiya kuma ta faɗi wani abu mai jan kunne kuma mai girgizar zuciya, saboda yadda ka san kamar ta san mutuwa za ta yi yau ɗin nan. Haƙiƙa Fulani Allah ya mata rasuwa a ɗazu-ɗazu misalin ƙarfe 2 na rana, ta ce ga garinku nan. Saboda hakan ne ya sa muka ɗora muku ku tabbatar da gaskiyar abin da yake faruwa. Masu sauraron mu, duk mutumin da san tashar Arewa Blog TV ya san tasha ce mai kawo gundarin bidiyo da gaskiyar zance. Hakan ne ya saka Abba Galadima ya ji mutuwar mai martaba, ya ji mutuwar mahaifiyarsa wato Fulani, bisa yadda yanzu haka halin da ake ciki Abba Galadima ba a san iya wani hali ba. A'a, shi ma zai mutu ko kuma a'a zai rayu, Allah shi ne masani. Bisa yadda ya nuna wa duniya ƙarara haƙiƙa ya ji mutuwar Fulani, saboda Fulani mutuniyar kirki ce kuma mutuniyar arziki ce. Duk inda kake neman uwa ko kuma mace mai irin tausayi, mai kuma tausayi, mai kuma taimako a masana'antar ta Kano, wannan za a iya kiranta da ita baya ce, tana goye marayu, har masu iyayen mata goya su, balantana marayu. Hakan ne saka industry da Kano. Umar Hashim ya ce gaskiya tunda ake mutuwa a masana'antar ta Kano, ya ce babu mutuwar da ta taɓa masa ruhi, ta taɓa masa jiki irin mutuwar Fulani. Hakan ne saka shugaban tace fina-finai wato na jihar Kano Abba Al-Mustapha shi ma ya shiga jimami bisa yadda ika cibis da mutuwar wannan baiwar Allah. Duk inda ake neman mace a masana'antar ta Kano ta samu yabo kuma ta samu kyakkyawan zato bisa yadda duniya zaka ji tana yabon Fulani. Hakan ne saka shugaba gaba ɗaya Chief wato King of the Kano Ali Nuhu shi ma ya koka kuma ya samu wannan mutuwa tata bisa yadda ya ji abin kamar ƙarya kamar bazata. Hakan ne saka ya ce su dai babu abin da za su ce a mutuwar Fulani sai dai su ce Ubangiji Allah ya sa ta mutu a sa'a, Allah ya sa a rufe ta a sa'a, Allah ya sa kuma aljanna ta zama makoma. Saboda duk inda ake neman kyakkyawan zato ita fa ta ko'ina ta samu, da maƙotansu da abokanan ƙawayenta da abokanan zamanta da iyayenta, babu abin da suke kanta sai dai su yi mata san barka, saboda duk inda ake neman uwa ba da mama Fulani ta kai. Mu ma a ƙarshe muke cewa Ubangiji Allah ya sa ta je a sa'a, Allah ya sa mala'iku rahama su karɓi rasuwarta, amin summa amin.